Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Baje Haja, wanda ke nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa halewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22. Sunana Mubarak Awwal Unguwa Uku, kuma muna tare da ɗan uwa abokin aiki
Aminu Yahaya Tudun Wada.
Aminu, a wannan mako al'amura da dama sun wakana wanda suke ci gaba da ɗaukar hankali a ciki da wajen ƙasar. Kasan an tayar da zargin badakaloli na sama da tiriliyan 210 a zauren majalisar dattawa, wanda ake zargin cewar an karkatar da waɗannan kuɗaɗe tsawon lokaci daga kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, wanda daga cikin ƙorafin ma da sanatoci suka yi cewar iya canja suna daga NNPC zuwa NNPCL naira biliyan 5 aka fitar wa wannan ɓangare. Masharanta suna ganin cewar yanayin girman cin hanci da rashawa a Najeriya abin ya kai ƙololuwa. Dalili irin wannan tiriliyoyin kuɗi da ake sacewa ba ƙaramin abubuwa za su yi ba, za su taka rawa sosai wajen inganta rayuwar talakawan ƙasar.
Mai tambaya zai iya tambaya ya ce to ina irin su ICPC, ina kuma irin su EFCC waɗanda suke da dagi na wato hana cin hanci da rashawa a faɗin ƙasa Najeriya, wanda idan aka kalli batun NNPCL kullum abin a iya cewa ta'azzara yake. Yanzu kaga batu ake na Malam Mele Kyari, wanda shi kanshi naji an fara tuhume-tuhume a kansa. To amma ɗan Najeriya zai iya binciken cewar wai ina aka kwana, kuma ina ake zargi, kuma ina ake tafiya da waɗannan kuɗaɗe in dai batu ake na cin hanci da rashawa.
Da mamaki ƙwarai da gaske cewar idan an saci irin waɗannan kuɗaɗe da suka yi yawan gaske, ta wasu hanyoyi har ake bi wani in ma fita aka yi da su daga ƙasar dai yaya aka yi, in ma a cikin ƙasar ne. Ka san tun lokacin majalisa ta tara Honorable Gudaji Kazaure ya yi wannan zargin cewar an saci kuɗi sama da tiriliyan 90, har a lokacin shi shugaban bankin Najeriya CBN Emefiele ya dinga cewar ba ma wannan kuɗin a Najeriya, Najeriya ma bata da su. To amma kuma gashi a ƙarshe yanzu majalisar da ta kanta ta bankaɗo sama da tiriliyan 200 ma bayan waccan badakalar ta Godwin Emefiele.
To amma Mubarak, wannan kuɗaɗe da kake faɗa, idan mai tunani zai ce akwai su a Najeriya, to in an karkatar da su ai baya wuce zargin da ake cewar suna zuwa suna haɗa kadarori ko kuma sai manyan kadarori a sauran ƙasashen waje. To amma binciken dai shine ina aka kwana kuma ina za a tashi. To amma babban abin takaici a Najeriya shine in an ɗauki wannan kuɗin an kai su an je an haɗa wani misali investment a turanci, mu ƙasa Najeriya me yasa in ma za a saci kuɗin ba za a yi mana aiki a Najeriya ba in ma an sata, duk da satan ma bata kamata ba?
Aminu, da ke batu muke na badakala a jihar Kano ma, idan muka gangaro majalisar dokokin jihar na zargin tafka badakalolin miliyoyin naira a ofishin mataimakin gwamnan Kano, musamman lokacin da yake riƙe da kujerar kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi da kula da masarautu, wanda suka ce an dinga kwasan miliyoyi duk wata na kuɗaɗen kowace ƙaramar hukuma da ake zargin shi kanshi mataimakin gwamnan, kuma har aka gabatar da ƙuduri aka ma bashi sati 2 ya kare kanshi ko kuma majalisar ta tsige shi daga kujerar ma da yake kai. Amma dai wasu na ganin cewar siyasa ce kawai ta taka rawa, duba da ƙasa ma da awanni a karanta wannan abin shi mataimakin gwamnan ya daki gwamnatin Abban da ya ba su suka tafi APC, shi kuma ya zauna a jam'iyyar ta NNPP yake ci gaba da miƙa wulayarsa ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mubarak, batu kake na biliyan 1.18 wadda ake zargin shi mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu, a ina waɗancan kuɗi suka kwana? To amma majalisar dai ka san ita zama ta fara wanda aka jiyo shi Lawan Usaini Dala, wato a iya cewa majority leader a turance ko, wanda shine ya karanto wannan kunshin tuhumomi da ake wa shi mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu.
Duk da wasu sun ce yanzu ba majority ba ne, tunda bayan shigar su APC har yanzu babu wani tartibin ma ya tsarin yake, tunda sun riga sun shiga sun tar da wasu na APC.
Eh, haka ne. To amma mu dai a doka kaga mukan iya kira shi da su shugaban masu rinjaye, tunda amma dai mu jira lokacin ba mu san kuma me zai ƙara faruwa ba. To amma dai abin tambayar dai shine shi mataimakin gwamna, ka san wilayarsa ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. A siyasa ana ganin ba zai iya yi wa Abba biyayya ba, wannan ta sa ake zarge-zargen cewar ya kamata a tsige shin, ko kuma in ma an barsa ba lallai ne a samu ƙarfi da ƙarfi wajen tafikar da gwamnatin jihar Kano ba.
Ka san ana ta zargin cewar gwamna Abba ne ya sa a yi wannan tsigiyawar, wasu kuma na ganin cewar ba shi ba ne, amma dai Dr. Idris Salisu Rogo, ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin Abban, ya ce Abba na da tarihi na kau da kai da dukkan irin waɗannan abubuwa, musamman ma yanda ya bar shugabannin ƙananan hukumomi suka kammala wa'adinsu, babu wai irin wutar da bai karɓa ba a wannan lokaci. Bari mu ji dakta.
A Najeriya zai wahala ka samu gwamna mai haƙuri, mai bin doka, mai barin haƙƙin al'umma da kuma barin ƙwarya inda take kamar gwamna Abba Kabir Yusuf. Gwamna Abba Kabir Yusuf, baka manta ba, dab da Ganduje zai tafi ya zaɓa mai shugabannin ƙananan hukumomi, sai da kowanne ba irin carin da ba a yi ba, ba irin hayaniya, ba irin muzuran da ba a yi masa a Miller Road ba. Ya ce shi ba zai sauke su ba tunda zaɓarsa aka yi, sai da suka gama tenuwarsu suka yi handing over da DPM. Daga cikin adalcin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Na biyu, gaba ɗaya head of institutions ɗin nan na Kano, tun daga kan CAS, legal, zuwa kan wato polytechnic, zuwa duk makarantun nan, ko ina an kaje akwai shugaba wanda Ganduje ne ya naɗa shi. Ba inda ba a yi ba da ya hau gwamna aka ce ya sauke su. Aka yi ta magana, gwamna ya ce wallahi shi ba zai sauke su ba. Saboda me? Ai gwamna ne ya naɗa su. Sai kuma gwamnan mataimakin shi da aka zaɓa, aka zaɓe su tare, shine zai zo ya canja ra'ayi a kan shi. So da haka ra'ayin gwamna bai sani ba, wasu ƙungiyoyi ne daban suka rubuto kamar yadda tsarin doka ta ba su dama suka kai wa majalisa.
Dr. Idris Salisu Rogo kenan, wanda kuma kasancewar a makon nan da aka gudanar da zaɓe na shugabannin jam'iyya a matakin nan jihar Kano, wanda Honorable Umar Haruna Dogo ya zama shugaba tare da dukkan sauran shugabanni, aka zaɓi kuma kakaki Awwal Soja da kuma Salisu Yawo Toro da ke shugaban matasa da Salisu Maji Amar Gwangwazo da ke mataimakin shi Doguwa da sauran dai duk 'yan tawagar. Fatima da Alakasan ita ma ta ƙara dawowa matsayin woman leader.
To ai Mubarak, a iya cewa wasu an ɓata musu, wasu kuma ba a ɓata musu ba, tunda kaga kaso aka yi na 60 da kuma kaso 40. To amma babban abin dubawa shine kasan akwai shi tsohon shugaban ƙaramar hukuma Muntari Ishaq Yakasai, wanda yana ɗaya daga cikin masu neman shugabancin jam'iyyar APC a nan Kano, wanda aka yi masa taleko ta koma. Bayan an yi taleko ta koma mu aka ce a'a, koma ka je ka nemi sakatare na shugabancin jam'iyyar APC a Kano, shi ma kuma hakan bata tabbata ba. To kamar ire-iren su akwai waɗanda aka ɓatawa, akwai kuma waɗanda ai yanzu ma sun ce son barka da irin shugabancin da aka yi. Kaga musamman ma a shirinmu da ya gabata akwai Bala Muhammad Gwagwarwa da muka sa shi, wanda ya nuna jin daɗin sa game da wannan shugabanci. Akwai Honorable Faruku Iya Sambo, shi ma ya nuna jin daɗin sa ga wannan shugabanci, wanda yake cewa tabbas an sa ƙwarya a gurbinta, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin masu neman shugabancin jam'iyyar APC a nan Kano.
Hajiya Ai Tamburawa ma ɗaya ce daga cikin masu taimakawa gwamna Abban, ta ce babu shakka Honorable Umar Haruna Doguwa bakaniken gyara jam'iyya ne. Bari kuma mu ji me take faɗi.
Kowa ya sani mai girma Honorable Umar Haruna Doguwa, al'ummar jihar Kano sun sani ya riƙe jam'iyyar APC da farko, shine shugaban jam'iyyar APC na farko a jihar Kano, kuma an yi nasara an ci zaɓe. Wanda Honorable Umar Haruna Doguwa an ɗauko ballagazar jam'iyya, dan jiya na je na kiranta da ballagaza, ballagazar jam'iyya mai zubar da 'ya'yanta, mai watsar da makarabanta, wadda kowa ya sani ba ta da kowa, ba wanda ya santa, babu wanda yake cikinta. Dan jihar Kano.
Kun ci moriyar ganga.
Ai gaskiya, ai gaskiya sunanta gaskiya. Babu wanda ya san jam'iyyar NNPP a jihar Kano, amma haka aka ɗauko ta aka danƙa wa Honorable Umar Haruna Doguwa, kamar yadda muke kiransa bakanikin jam'iyya, Doguwa ɗan aljanna. Haka da ƙarfin ikon Allah da addu'a al'ummar jihar Kano, mai girma Honorable Umar Haruna Doguwa ya yi nasara, an ci zaɓe a jam'iyyar NNPP. Don haka duk wani mutum ko mace ko namiji da zai buɗe baki ice ya kawo ɗauki ko ya tallafi wani mai girma gwamna ya ci zaɓe, to ibi bayan Umar Haruna Doguwa, ko waye shi a jihar Kano, saboda Honorable Umar Haruna Doguwa shine shugaban jam'iyyar da aka ɗauki ballagazar jam'iyya aka bawa ba tare da an haɗa masa da koda naira ɗaya ba.
Amma kuma ana jam'iyyar
Kuma Allah cikin hikimarsa i tsaya i tuka i warware har sai da aka yi nasara aka ci zaɓe. Mu ba mu ce jam'iyyar NNPP ta mana rana ba, amma mu muka riga yi wa jam'iyyar NNPP rana.
Da wannan bari mu je tattaunawa ta musamman da muka yi da Kwamar Abdullahi Ibrahim Ƙofar Nasarawa, masanin harkokin siyasa da tattalin arziki, dangane da yanayin yadda al'amura ke tafiya a ƙasar, musamman ma dai mun tattauna kan wannan badakala da ake zargin an tafka a kamfanin mai na ƙasa NNPC.
To amma Mubarak, kafin nan mu je ga kalaman Honorable Muhammad Bashir Galadanci Hausari, tsohon wakilin Gwale a Majalisar Tarayya, inda yake bayyana ra'ayinsa kan sauyin shekarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma bita da kulli da gwamnatinsa ke yi wa waɗanda suka ƙi bin sa zuwa jam'iyyar APC. To barka ji me yake cewa.
A gaskiya na yi ƙoƙari in dojin in kaucewa faɗar ra'ayina a irin wannan wato gaba da ta faru da mu a jihar Kano. A matsayina ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasa da ba zai munna a ce gwamnati jiha ko gwamna da jama'a sun dawo cikinsu ba.
So lallai abu ne na ci gaba a cikin siyasa. To amma yanayin da Abba ya dawo APC, lillahi wa rasulihi, duk mai hankali, duk wanda yake da tunani mai kyau, ta siyasa ka san gaba ɗaya muna yin ta ne don mu kawo gyara, don mu kawo sauyi, don mu kawo ci gaban al'umma. So da ɗan siyasa da malami kusan aiki yake yi na wato jagoranci. To bai kamata a sami malami ko ɗan siyasa yana kallon abin da yake ba daidai ba kuma yana kallo. Da manzo sallallahu alaihi ya faɗa ya ce in dai ka ga abu mara kyau, ko ka ce hana da ka hana, ko ka magana, ko ka ki abin ranka. Allah ya sani, wallahi na ki abin a raina sosai. To amma kai magana kuma ba yadda zan yi, dole mu faɗi ra'ayina. Lalle abubuwan nan ba su daidai ba. A ce mutum ya tashi ya je ƙasar Iyamurai ya ɗauko jam'iyya ta Iyamurai ya kawo ya zo. Ni ba na NPP, ni a PDP ne takara ma, ne takarar sanata, kuma da APC. Saboda haka ba ni da wani abu da cewa ko an bar ko Abba ya yi rigima da Kwankwaso. Kawai ni abin da nake gani, menene adalci? Ka ɗauki mutane ga baki ɗaya ku koma gwamnatin da da yawa yawansu ba masu da buƙatar takara. Wannan Kwankwaso da yake tare da su ya samo jam'iyyar nan, ba daina siyasa yi ba. To amma ni ba za mu yi magana ba, tunda sun zo sun shigo, to shikenan, sun shigo, sannan su da zuwa. Amma lallai kullum da abin da ke kwana, abin da ke tashi, lallai a wannan gaba, Malam Ibrahim, ka tsokano ni, lallai yau zan fita daga APC, ba zan iya zama a cikin ta ba, ba zan zauna ba. Lillahi wa rasuli, sun shigo. Abban ka ɗauki Abba a matsayinsa na gwamna da gwamnati. Ni ɗan kasuwa ne, ba abin da nake sai kasuwanci, kasuwanci na karanta. Taɓa aikin gwamnati ba, na dai taɓa yawa, ban taɓa aikin gwamnati a ce wai civil servant ko na wani aiki ba. A na tsaya takara, na ci zaɓe, alhamdulillah, an zaɓe ni. Saboda haka kuma kasuwanci na nake. Amma lillahi wa rasuli, ba yadda za a yi mu da muke da 'ya'ya da yan uwa muna arewa ba za mu ga kanmu gaskiya ba. To wai in mutum bai hau mulki ko ya hau siyasa ba, shikenan mutuwa zai yi, mutuwa mutum zai yi. Ya kamata mu sa kanmu wato maslaha, mu duba al'ummar mu, mu gani cewa me makomansu. Da ni da kai da yan uwanmu yan siyasa manya, ya kamata mu bar tunanin me za mu samu, a me gobe za ta yi arewa. Kowa yana ganin me ake ciki a arewa yanzu, kowa yana gani, kowa yana gani. A ce jam'iyya in siyasa ta zama cewa mutum ya zama shugaban kasa yana son kowane gwamna ya zo, dan siyasa sai yake. Amma mu kuma ya kamata mu tashi mu ga menene mu koma al'ummar mu. Dan siyasa yana son gwamna ya zo, dan siyasa yana son gwamna ya zo wajensa, wannan siyasa sai yake, ba ruwan mu da tsarin sa da yake. Amma mu kuma ya kamata a matsayin mu na al'umma mu duba yanayin yankin mu da yadda ya zama.
Honorable Muhammad Bashir Galadanci, tsohon wakilin Gwale a Majalisar Tarayyar ƙasar nan.
Da wannan bari mu je tattaunawa ta musamman da muka yi da Kwamar Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa, masanin harkokin siyasa da tattalin arziki, dangane da yanayin yadda al'amura ke tafiya a ƙasar, musamman ma dai mun tattauna kan wannan badakala da ake zargin an tafka a kamfanin mai na ƙasa NNPC. Bari mu ji Dakta.
Da a ce watakila a yadda muke zargi zai shiga siyasa, ya shiga jam'iyyar APC, watakila ba za a bincike shi ba. Tunda mun gani da dama idan to lokacin Muhammadu Buhari, ni hujja ta anan shine, ai kaga an yafe wa gwamnan Jos da sauransu sauransu irin kuɗin da suka ci, biliyoyin kuɗi, ka gani sa alamar sai ɗin nan, ai kaga duk an riga an yafe musu wasu kuɗaɗe, aka sake su, biliyoyin kuɗi na al'umma da suka sata daga cikin gwamnati lokacin suna gwamnoni, aka ce an yafe musu. Kotu ta ɗaure su shekarun da su, wani shekara 14, wani shekara 12, banda tatsarsu da aka yi. Shugaban ƙasa Buhari ya ce a yafe musu, aka yafe musu. Saboda haka shi ma kuskure, wataƙila da ya sani da sai ya shiga jam'iyyar APC, wataƙila ba za a kama shi ba. To amma koma dai menene, mu dawo kan zancen da muke gwadabe a kansa. Shi dai Mele Kyari, ai wataƙila su ɓuce masa tai, tunda ai tun a lokacin nasa ake gyaran refinery, a je a gani ko kwalba ɗaya na singa, wato ko lita ɗaya ba a fitarwa, sai a ce ya sake lalacewa. Kuma shi Mele Kyari ɗin nan, ba za mu manta ba, ai ya taɓa tura kare wata tiriliyan 2 wadda aka rasa inda ta yi. Shi ma a wannan lokacin mai majalisar ta yi? Ai ba ta yi komai ba. Kuma an sani cewar ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ministan fetur tun lokacin da Obasanjo ya hau mulki 1999. Shugaban ƙasa yake mai da kansa shine minista, babban minista na petrol, ka gani, sannan a naɗa ƙaramin minista. Kuma shi shugaban ƙasa ai shine final sa hannu na duk abin da za a yi, da haƙo fetur, da dakon fetur, da sai da fetur a ƙasashen waje, da ayyana duk wani abu da za a yi shi a ma'aikatar matatan man fetur. Shugaban ƙasa shine babban minista.
Ka ce duk wannan zarge-zarge ba zo da mamaki ba.
To ai ba zo da mamaki ba. Ni a nawa tunanin, tunda kaga ai ɗan adam kuma dole i zargi.
Kuma constitution ɗin Najeriya ya ba da dama ka yi zargi. To a matsayina ni na layman wanda ba ma'aikacin NNPC ba, wanda ban san yadda take yin aikinta ba, to ni a gani na ba Mele Kyari kaɗai za a bincika akan tiriliyan 2 ba. A koma bincike, tunda ai sun faɗi lokacin da ta yi kwatan dabo tiriliyan 2 shekara Tiriliyan 210 ne.
210.
Ai sun faɗi lokacin da tun daga lokacin da ta riga ta ɓata ɗin, ai ya kai sama da shekara 5. To tun daga wannan lokacin ya kamata a dubi gwamnatocin, shugabannin ƙasashen, a tambaye su ina kuɗin yake. Shin Mele Kyari shine wanda yake final signatory mai sa hannu akan kuɗi ya fita ko kuɗi ya shiga idan an sai da man Najeriya? A'a, shugabannin ƙasashenmu na Najeriya ba su san ma adadin ganga nawa ce take ake dakonta ba, ake haƙota, a dakonta, a kai ta kasuwar duniya a sai da ita. Idan an sayar, shugabannin Najeriya da suke su ne ministocin man fetur ba su san inda kuɗin nan ake kai shi ba. Zan yi mamaki ni a matsayin ɗan Najeriya in ji cewar an gurfanar da Mele Kyari akan cewar ana neman wa tiriliyan 210. Ai yana da na gaba da shi. Ina ƙaramin ministansa, ina babban ministansa, yaya to wa ma ike? To shikenan, shi ike sa hannu cewar ga adadin man da za a fitar kuma ga adadin man da za a yi dako, shi ike biyan kuɗin dakon, shi ike biyan duk wani abu da aka kashe aka kai man kasuwar duniya, shi ike approving ɗin farashi idan an taya, shi ike sallamawa, shi ike karɓo kuɗin. Da ya karɓo kuɗin, NNPC ina ta kai shi? Dukkan wannan abun ba zai yiwu ba. Dole sai ƙaramin minista ya sani, sai babban minista wanda ke shine shugaban ƙasa ya san inda abin yake.
To amma a faffasa wannan lissafin sama da tiriliyan 210, wani irin abubuwa kake ganin za a iya yi da kuɗin a ƙasa, a misali abubuwan ci gaba?
Yawwa, to sai ka duba ka ga bajet ɗin Najeriya gaba ɗaya, shi za mu ɗauka don mai sauraro ya gane. Kuɗin da Najeriya take kashewa a shekara da gidaje, da tituna, da asibiti, da albashi, da duk wani abu, da kuɗin ƙananan hukumomi, da kuɗin jihohi, su ma su je su yi gadoji, su yi titi, su biya albashi, su duk abin da za su na shekara guda. Ai in ban da bana ba a ce za a yi tiriliyon zambar kuɗi 58 ba, tiriliyon 58. Ai in ban da bana ba a yi wannan bajet ɗin ba. To ƙaddara ma duka kowace shekara tiriliyan 58 ɗin ake kashewa. Kaga za a shekara 4 da wani abu, wasu watanni, ane wa Najeriya gine-gine, gadoji, tituna, gyaran asibiti, gyaran ruwan sha, harkar ilimi, harkar noma, duka da biyan albashi da kwasa-kwasai da duk abin da ɗan Najeriya mai sauraro na ike tunanin za a iya yi a Najeriya nan tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da ƙananan hukumomi, za a yi masa na shekara 4 da watanni idan har zambar kuɗi tiriliyon 58 ɗin ita ake yin bajet duk shekara, wanda ba haka ake yi a shauran shekarun ba. Wannan shekarar ce kaɗai aka yi mata tiriliyon 58 ɗin. Tiriliyon ɗin da ake kashewa na baya, ai tiriliyon 20 da wani abu, tiriliyon 10 sha wani abu. To idan aka duba, amma ƙyale wannan kiyasin da ne a kalle shi haka, za a yi shekara da wani abu. To kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kai, idan da a ce da tausayi na mahukunta, tausayi na shugabannin Najeriya, mu abin da muke so, da sun bar Najeriya ta zauna lafiya, da talaka ya samu abinci kamar yadda ake yi da, kamar yadda shugabannin da suke, wasu daga cikinsu ai sun ebi kuɗin Najeriya, amma sun bar talaka ya fi ƙarfin wajen kwana, sun bar talaka ya fi ƙarfin sutura, sun bar talaka ya fi ƙarfin abinci, sun bar talaka ya fi ƙarfin harkar lafiya, sun bar talaka yana walawa. Shi yasa ba a damu ba, su iba su da Allah, in an ji ranar kiyama sa biya. To amma babban abin takaicin shine mu iban kuɗin da satar sai ake yin ta ta rashin kunya, satar ake yin ta ta rashin imani, satar ake yin ta ta rashin tausayi, satar ake yin ta ta mugunta, a ebe, a kassara, a kashe, a kai, a lalata. Kuma duk kuɗin nan ka kaddara ma Mele Kyari shi ya ebe aje a lalitarsa, kwana ne nawa zai yi a duniya? Ka kissa ka gani mai sauraro, idan ya ɗauki tiriliyan 200 nan da goma, a ce kullum zai kashe tiriliyan 1, sai ya yi kwana 210, tiriliyan 210 ba ta ƙare ba. Yau a duniyan nan Me Mele Kyari zai yi da tiriliyan 210? Me jikokinsa za su yi da ita? Me 'ya'yansa za su yi da ita? To idan aka kassara ta aka ɗiba, an kai wa Turawa su ɗiba su ba mu rance a ciki, su saka mana ƙa'idoji, mutanenmu su zauna cikin bala'i da masifa. Wai ina tunanin shugabannin Afirka suke ne? Yaya muke irin wannan al'amari? Kuma ina so mutane su gane, ai lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya cire subsidy, ya ce in Allah ya yarda an daina ciwo mana bashi, an daina duk wani abu da zai kassara rayuwar talaka ta yi tsanani a cikinsa. Wannan subsidy ɗin ike cewa aljihun wasu mutane tsirare suke tafiya. Haka Buhari ya faɗa, haka shugaban ƙasa ne yanzu ya faɗa. Ice to shi cire shi shine mafi a'ala, shine mafi gyara, kuma shi zai hana cin bashi. Amma da aka cire ɗin, rayuwar ta kyautata, bashin an daina ciyo shi, sai ma sabon salo na cin bashin da muke gani ake yin sa.
Amma wai tafiyan da ake yi a ƙasar akwai mafita kuwa? Musamman ma yanzu ana ganin su kansu 'yan majalisa da suka kirawo domin gudanar da wannan bincike, wala Allah wata buƙatar ce kawai ta taso haka.
Ina tabbatar maka, mu zargi da muke yi, muna zargin watakila shi ma ba su sansana shi ba. Ai da iya bi tiriliyan 210 ɗin, watakila su ba su sansana shi ba.
Ya kenan?
To bai yi ƙanshi ba. Da ya yi ƙanshi, ka san ƙanshin turare bugu ne da shi, a zargin da muke yi. Wataƙila da ya yi ƙanshi, ƙanshin zai hana su bincike shi. Wataƙila kuma shi kansa Mele Kyari ɗin lokacin da yake sharafi akan hakan ya ɓata wa waɗansu masu faɗa aji wanda ludayensu yake kan dawo, shi kuma yanzu ludayensa baya kan dawo, wannan fushin ake yi na ture kaza ba ake cewa to da sauransu. To zargi dai kala-kala muna da shi, amma a gaskiyance in har za a yi mana adalci mu 'yan Najeriya, wannan kuɗi ba fa ƙaramin kuɗi ba ne. A dubi Allah, in ya so a kira dukkanin waɗanda suke sun shafi harkar NNPC. Duk da an ce kamfani ne, ai ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake. Wane ne ministan fetur? Sai a kira shi. Waye babban minista da ƙaramin minista? Sai a kira su. Sauran ƙasashen duniya ana kiran shugaban ƙasa shi kansa izo majalisa a tambaye shi, domin haƙƙin al'umma ne, ba dukiyarsa ba ce, ba dukiyar 'yan majalisa ba ce, ba ta gwamnoni ba ce, ba ta kowa ba ce, illa ta al'umma da ta dunkule ta zama Najeriya. Ya kamata su ji tsoron Allah a tsaya a duba al'amarin nan. Kuma mu illan Najeriya abin da yake kashe tattalin arzikinmu. Allah ya mana arziki mai girma, amma cin hanci da rashawa shine wanda yake lalata arzikin Najeriya. Lokacin da Muhammadu Buhari yana kamfen, lokacin an kusa yin zaɓe bai fota uku ba, ike cewa shi abu biyu zai yi, ice ya tabbata idan ya abu guda biyu, Najeriya za ta dawo haicinta, kuma za a yi mamaki talaka da kansa sai an ce da shi ma ya zo ya nemi aikin gwamnati ya ƙi, saboda irin ni'imar da Allah ya yi wa Najeriya za ta sauka gare shi. Aka ce menene? Ya ce na farko zai toshe ƙofofin da kuɗi ke zirarewa. Na biyu kuma zai hana cin hanci da rashawa. Ice su ne suka addabi Najeriya. Kuma cin hanci da rashawa ɗin nan ya fi wutar daji annoba. Cin hanci da rashawa babu wanda ko girgizar ƙasa ba ta kai shi annoba ba. Cin hanci da rashawa ƙwarai da gaske. Ai shi ike lalata ƙasa. Shi yasa kaga ƙasar China, ƙasar irin su Rasha da sauran ƙasashe na duniya, in an kama mai cin hanci da rashawa ai kashe shi ake yi. Yanzu shugaban ƙasar Koriya me yasa aka ɗaure shi? Shugaban ƙasar Brazil me yasa aka ɗaure shi? Ai kaga na Brazil ɗaure rai da rai suka yi masa. Kaga na Koriya ta Kudu ai ɗaure rai da rai suka yi masa. Ka gani na China kwa kashewa ma suke gaba ɗaya shugaban ƙasar. Ai kaga shi yasa idan ana so a gyara na fi sabilillahi, to sai dai idan mahukunta za su tsaya a waccan dokar da 'yan majalisa suka ƙi a yi ta, suke rara gefe, ta inda za ka gane kamar suna nema su yi wa cin hanci da rashawa lasin mu a da muke zargi. Waccan doka ta cewa duk zaɓaɓɓe idan ya je, kamar yadda ke a ƙudurin da aka gyara na kundin zaɓen Najeriya, cewar idan aka kama ɗan takara yana ba da cin hanci a filin zaɓe, ko yana sayan ƙuri'a, ko yana ba da taliya, ko yana ba da babura ko motoci a filin zaɓe, yana yin wasu kyaututtuka da wasu alƙawarruka, aka ce to a kama shi a ɗaure shi shekara 2, sannan a hana shi takara shekara 10, sannan a ci shi taron miliyan 2. To si sa hannu a wannan dokar tun da lokacin suka bi rigaya yana sanata, yana shugaban kwamiti na INEC aka yi wa'annan dokokin. To idan haka ne, me yasa suka zare dokar?
Ba su jaddada ta ba? Ai saboda su kansu su ma ɗin ba su yarda da kansu ba a yadda muke zargi. To wanda bai yarda da kansa ba, wanda shi kansa muke zarginsa ya ƙi hukuncin da zai hana cin hanci da rashawa, to yaya zai zargi wani mai cin hanci da rashawa ɗin shi ma? Ai zai gyara.
Ya za ka yi? Gashi gwamnoni suna ta ƙara tururuwar shiga jam'iyyar APC. A baya bayan nan an ga rahotanni da ke fitowa daga jihar Zamfara cewa shugabancin jam'iyyar APC a ƙasa sun rushe gaba ɗaya zaɓen da aka gudanar na matakin mazaɓu, ƙananan hukumomi da jihar gaba ɗaya, saboda ana ƙoƙarin wato dako na shi gwamnan jihar Zamfara ya shiga jam'iyyar, kana a zo a yi sabon shugabanci. Ya kake ganin dambar wannan? Kusan 'yan ƙasa suna ta tofa albarkacin bakin su cewar me yake jawowa ne, me zafi haka, kusan gwamnonin Najeriya gaba ɗaya sun tarkata yanzu sun haɗa APC, tsararu ne kawai wanda ba sa ciki.
Suna ta komawa. To Malam Mubarak, ni ina amfani da dama ne ta constitution na Najeriya da ya ba da damar faɗan albarkacin baki, kuma bisa ƙa'ida nake yin sa. Ina fatan gane, kuma ya kamata shugabanninmu su gane idan irin mu ɗin wanda ba su kowa ba muna jan hankali muna faɗa wani abin, shugaba zai tuna dan ai gyara, ba dan cin zarafi ba ne ko kuma dan wulaƙanta wata jam'iyya, tunda mu ba 'yan siyasa ba ne. Fili ne wannan muke faɗansa, ko Allah zai taimaki talaka, shugabanni mahukunta su dawo bisa taitayinsu sai mana abin da ya kamata. To a nan zan dawo kan maganarka. Ai shi mai sauraro da duk talakan Najeriya, sai dai in mantuwa ya yi. Ai Adams Oshiomhole ai yana shugaban jam'iyya na APC mai mulki lokacin Janar Muhammadu Buhari yana raye yana kan dawo. Ai cewa duk gwamna ko duk ɗan majalisa ko duk wani mai riƙe da mulki ko mata ma'aikata, idan yana so i tsira, in har bai yarda da kansa bai badakala, to ya komo jam'iyyar APC mai mulki, to ya tsira. Wannan haka ya faɗa a Edo State, haka ya faɗa, abun kuma yana nan, ku 'yan jarida kuna da shi kuma za ku iya binciko shi.
Amma a lokacin ai bai ta tasiri haka ba irin yanzu.
To ai tasirin yanzu shine masu badakalan ne suka yi yawa. Ai gwamnonin da ba su yarda da kansu ɗin ba su suka yi yawa. 'Yan majalisar da ba su yarda da kansu ɗin ba su suka yi yawa. Ina fatan ka fahimce ni. Idan fa misali nake faɗa, in har mai mulki ya yarda da kansa, ya tsaya iya abin da iya alkawari ga al'ummarsa, kuma ya yarda al'ummarsa tana yin sa, kuma ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin yadda iso, kuma ya dogara ga hadisin nan na 29 wanda Ubangiji subhanahu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan duk duniya ta taru za ta amfane ka, ba za ta amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya fani da kai. Idan duk duniya za ta taru dan ta illata ka ko ta cutar da kai ko ta rage ka da wani abu, ba ta isa ba sai abin da Allah ya kaddara maka na kaddara da zai same ka. To da gwamnonin suna yin abin da ya dace, sun yi dogaro ga wancan hadisin na fiqihu na tauhidi, to ina tabbatar maka da ba su dinga tururuwa shiga jam'iyya mai mulki ba. Mai izafi, mai izafi, ina fatan ka gane. To yanzu ne abin ake ta tururuwa saboda rashin gaskiyar yayi yawa, rashin yardar yayi yawa, ka gane, cin hanci da rashawa yayi yawa. To sai suke tafiya waccan ruwaya, ka gani, minal Oshiomhole, wato ruwaya rawahul Oshiomhole, daga Oshiomhole, cewa duk wanda
Amma kuma wasu suna fakewa da cewar wani romo ne da ake tunkuɗowa daga gwamnatin tarayya bai fiye zuwa wa 'yan adawa yadda ya kamata ba, yanzu kuma gashi ana ta amfana. Ko kaga jihar ka Kano, gashi nan a baya bayan nan an ce an amince titi tun daga Kanan har zuwa Kwangwalan da kuma wasu abubuwan, kaga irin titin wuji wuji ɗin nan, duk wai ribar kafan shiga APC ne.
To ni abin da yasa ban yarda da haka ba, ka gane, wannan yana nuna rashin adalci kenan na iya shugabanci na al'umma. Wato kenan idan ban dawo na saki al'amarin al'umma na dawo na shugaban ƙasa ba, shikenan jiha ta ba ta Najeriya ba ce? Dukiyar Najeriya dukiyar al'ummar Najeriya ce, dukiyar musulmi ce, dukiyar wanda ba musulmi ba, dukiyar wanda ba shi da addini, dukiyar wanda yake ba Bahaushe ba, dukiyar Bahaushe, dukiyar duk wani yare. Wannan shine alamar da ake nuna wa al'umma cewar kenan ba dan Allah ake mulkar su ba, ba kuma ana mulkar su ne a bisa tsarin demokaradiyya na fi sabilillahi ba. Yaya ina ɗan Najeriya, lokacin da Shagari yana shugaban ƙasa, Muhammadu Abubakar Rimi yana gwamnan adawa, wanda har ma saka masa suna i Shagarari, ba irin project ɗin da Shagari bai yadda an zo an yi shi a Kano ba. Shi ne na ba taɓa ba da misali a program da muka yi wanda ya wuce.
Na ce Shagari shi zo jihar Kano, Abubakar Rimi janyo shi. Shagari ya zo ya buɗe kamfanin Fayat a jihar Kano wanda yake Na'ibawa. Rimi ne idan yau Shagari ya zo aka buɗe wannan kamfanin. Shagari ya ce ba zai zo ba mana. Shagari ya ƙi saka hannu federal government ta ba da license ɗin da za a zo a yi wannan kamfanin a jihar.
Kamar siyasar da daban ne, yanzu daban.
A demokaradiyya daman sabunta ta ake.
To, da wannan shirin namu na wannan lokaci ya kammala. Aminu, ja mana labulan shirin.
To, Malam Mubarak, kafin mu ja labulan shirin, a madadin teburin baje haja muna mika saƙon ta'aziyya ga Farfesa Ɗandago, iyalansa gaba ɗaya, da fatan Allah ya ji kansa da gafara. A madadinka da kake jagorantar shirin, Mubarak Awal Unguwa Uku, sai kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahaya Tudun Wada, muke fatan mai hutun ƙarshen mako lafiya.